ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka ine mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda da kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kuma kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan rana mai albarka ta Alhamis 18 ga watan Ramadan, hijirar annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 28 ga watan uku miladiya in sahal khabar shekara ta 2024, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka a kuma wannan kwanaki masu falala na Ramadan. Allah ya datar da mu ya sa mu cikin bayin da yake yantawa. Allah ya cire rabon shedan daga cikin ayyukanmu. A jiya mun kwana aya ta 73, fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Ubangiji ya ce muka ce ku duke shi da wani sashe na naman wannan dabbar, idan kun bige shi zai farka kuma ya gaya muku wane ne ya kashe shi. Bayan sun ɗau naman sun buga, ya farka ya gaya musu gashi abin da ya faru ya faru. Allah ya ce to kazalika, kamar yadda kuka ga wannan mataccen ya tashi, yuhyi Allahu al-mauta, to haka Allah yake rayar da matattu. Wato nan wata aya ce mai girma Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi, yake kuma nuna muku ayoyinsa la'allakum taqiluna, domin ku yi hankali. Allah sa mu cikin bayi masu hankali. Sai Ubangiji ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, Ubangiji ya ce thumma qasat qulubukum, sannan sai zukatanku suka ƙeƙashe min ba'di zalika, bayan haka, fahiya kal hijarati, sai ga su kamar duwatsu, au ashaddu qaswa, ko su ma fi duwatsun ƙeƙashewa. Wa inna min al hijara, Ubangiji ya ce lalle daga cikin duwatsu, lama yatafajjaru minhu al anhar, akwai wanda ƙorama take kecewa ta fito daga jikinsa. Wa inna minha, lalle daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa, fa yakhruju minhu alma, har ruwa ya riƙa fita daga jikinsa. Wa inna minha, lalle daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda yake sirmiyowa daga sama ya fado saboda tsoron Allah. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, da dai Allah bai kasance rafkananne dangane da abin da kuke aiwatarwa ba. Watan Allah bai gafala, bai kasance cikin rafkana da rashin sanin duk abin da kuke yi ba. Wannan ayar kamar raddi ne Allah madaukakin sarki yake yi zuwa ga Banu Isra'ila bayan duk abubuwan da aka gaya musu na ayoyi da Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana tun daga farkon wannan sura har zuwa abin da ya zo kan wannan ayar. Bayan an gaya musu ga irin ni'imomi da Allah ya musu, ga irin baiwa da Allah ya musu, ga irin tagomashi da Allah ya musu, ga ayoyi manya-manya da Allah madaukakin sarki ya tsaida musu. Daga cikin manya-manyan ayoyin nan, Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki wasu daga cikinsu ya ji ya yi gani da Allah, kuma sun ji muryar Allah madaukakin sarki. Wannan aya ce ba karamar aya ba. Sannan daga cikin manya-manyan aya, wannan kissar da muka karanta ta yanzu yanzu nan, kissan nan da ta biyo wadda wannan aya ta biyo bayanta, kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi.
Gashi yanzu mutum ne matacce, an ce ku ɗauki wani ɓangare na dabba, sun ɗauka sun buga kuma ya tashi. Wannan ma aya ce babba. Allah ya ce thumma qasat qulubukum, sai ga zukatanku sun kekeshe, zukatanku sun bushe, min ba'da zalika, bayan duk irin waɗannan ayoyin da kuka gani, bayan duk irin waɗannan baiwa da ni'imomi da Allah ya muku. Wanda wannan zai nuna mana ashe ɗabi'a ce ta Yahudu, ɗabi'a ce ta Nasara, ɗabi'a ce ta Banu Isra'il, ƙeƙasassar zuciya. Zuciyarsu a bushe take, ta yi tsandauri, ta bushe, ba su da tausayi, ba su da rahama. Ko da ka ga wani abu a zahiri suna yi, suna kai tallafin polio can, su tafi su ɗauki wani abu can su kai, kana ganin kamar tausayi, ba tausayi ba ne, akwai wani abu a ƙarƙashin abin ga. Daka in har kaga Yahude ya ɗauki kuɗi ya baka, to fa bai baka kuɗin ba sai dan wata illa da tafi wannan kuɗin amfani a wurinsa, domin ya fi ka son kuɗi. An gane, ya fi ka son su, ya fi ka ƙaunar su. In ko za ka ga ya ɗebo yana markaɗa su yana badawa, to kada ka saki jiki, akwai wata illa a ƙarƙashin ƙasa. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Ubangiji ya ce bayan duk irin waɗannan abubuwan da aka nuna muku na ayoyi, amma sai ga zukatanku sun bushe, sun ƙeƙashe, sun taurare, sun yi tsandauri. Ubangiji ya ce fahiya kal hijara, sai ga su kamar duwatsu. A nan sai aka kwatanta zuciyarsu da dutse, domin dutse yana daga cikin abu mafi sandarewa, abu mafi ƙeƙashewa, mafi tsandauri, mafi cijewa da kangarewa wuri guda. Da aka sai aka kamanta zuciyar da take tsoka ce ba ta da ƙashi da wancan mulmulallen fan dutse wanda yake da tauri, wanda yake a bushe, wanda yake a ƙeƙashe. Wannan zai tabbatar mana cewa ko shakka babu zuciyarsu ta yi tsauri, ta ƙeƙashe kuma ta bushe. Fahiya kal hijarati, Ubangiji ya ce au ashaddu qaswa, kai ko ma su fi dutsen ƙeƙashewa. Wannan ke nuna zukatan Banu Isra'ila, zukatan Yahudawa sun fi dutse tauri. Shi yasa sai Allah ya buga mana misali don mu tabbatar da zuciyarsu ta fi dutse tauri. Ya ce wa inna minal hijarati, lalle daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhu anhar, akwai duwatsun da ƙorama take kecewa ta yanko ta tsago daga jikinsa. Kaga ashe duk taurin dutse tun da yakan iya tsagewa, yakan iya kecewa, yakan iya dargwajewa ya fashe har ƙorama ta fito, ashe yana da laushi. Amma su ga zuciyarsu Ƙur'ani bai fasa ta ba, ga zuciyarsu wahayin Allah bai sa ta yi laushi ba, ga zuciyarsu duk ayoyin nan da Ubangiji ya faɗa bai sa suka yi taushi, suka yi lafshi, suka yi sanyi ba. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, Ubangiji ya ce wa inna minha, lalle daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa, fa yakhruju minhu al-ma, har ruwa ya fito, wanda ruwa zaka same shi daga jikin dutse, ga dutse yayi tsiri, ruwa na fita daga jikinsa. Wa inna minha, lalle daga cikin duwatsu, lama yahbitu, akwai irin dutsen da ke sirmiyowa ya faɗo daga sama, min khashyatillahi, saboda tsoron Allah, tsoron ubangijinsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tallata amana shiga sama sai ta ki ɗauka, Allah ya taya amana shiga ƙasa ta ki ɗauka, aka taya amana ga dutse shi ma ya ki ɗauka, amma ɗan adam yakan kima ya ɗauka. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ubangiji ya ce mun bijirar da amanan mu ga sama. Ka kalli sama a cikin halittun Allah, mu dai yan adam ba wata halitta da muke kallo da ido da ta kai sama da ƙasa girma, ba mu santa ba. Ko da akwai mala'ikun da sun fi sama da ƙasa girma, amma mu dai ba maganin su. Cikin ayoyin Allah wanda idan ɗan adam zai kalla babu aya mai girman sama da ƙasa. To amma ka kalli sama da girmanta, Allah maɗaukakin sarki ya taya mata amana shi, aka bijiro mata da amana ta ce a'a ya Allah ba zan iya ba. Wal ard, ƙasa da faɗinta da yadda Allah ya ɗora mata dukkan wasu nauye-nauye, komi da ka gani akan ƙasa yake gudana, duk wani nauyi ta ɗauke shi saboda girma da Allah maɗaukakin sarki ya mata da ƙarfi, amma ta ce ya Allah a rufa mun asiri ba zan iya ba. Wal jibal, aka ce kai dutse ba. Kaga Allah ya magana sama anan, yayi magana dutse, yayi magana ƙasa, amma yi magana ɗan adam da sai a ce wal insan, shi ma ɗan adam aka ce to kai mutum zaka jarraba. Wannan zai nuna ma shi fa yana gefe ɗan adam da ya ji an tayawa sama ta ce a'a, an cewa ƙasa ta ce a'a, aka ce dutse ya ce bai iya, sai ce ni a bani. Shine wahamal hal insanu, ɗan adam sai kinkima amanar Allah. Shi yasa sai aka jarabci ɗan adam da san mulki. Annabi ya ce innakum latahrisuna alal imara wa satakunu nadamatan yawmal qiyamah. Kuna da tsananin guri da haɗama da kwaɗai na mulki, kuma da sannu wannan mulkin zai zamo nadama gare ku gobe alkiyama. Kaga ɗan adam baya kwanciyar hankali, baya zaman lafiya sai an ce shugaba ne shi.
Sai an ce jagora ne shi. Wani shugabancin ma ka rasa me hikimar cewa wani shugaban kaza ne. Da haka wani shi yana kula da tsirrai ne, wani yana kula da dabbobi, wani ma sarkin daji ne kawai shi. Daji wawai ihun ka banza, shi shine sarki. An gane, kaga dai can zai je ya kafa kujerarsa, ya kafa karagarsa, wallahu ta'ala alam. Amma in dai ba a ce shugaba ne shi ba, to hankalin shi baya zama, baya kwanciyar hankali. Kai wani hatta a addinance in ba an ce mai shugaba ba, to ba kwa taɓa ganin daidai a tare da shi. Kwamitin masallaci dai na san ba wani kwamiti ba ne na a zo a gani, to amma a kwamitin masallaci in ba ku ba shugabanci ba kun shiga uku. Ya dinga ba ku matsala, ya ce wani bai iya ba, ladanin hawan ɗin shi bata fita wurin ashhadu ashadu yake cewa wane ne ya tayi shi ɗaya. Shi ma limamin ya ce can ya tsawaita, can ya gajarta, makarijin hurubus su fita, ruku'un shi bai cika, sujjada shi kafin mu yi tahiya ya sallame, haka dai zai tayi. Radda kuka ce kai ne shugaban kwamiti sai ka ji shiru. Wani kuma a kwamitin masallacin ma gidan kuɗi in za ku bashi ya kula da buɗe masallaci da rufewa, ya kira sallah sai ran shi ya ɓaci, ya muku sallah sai ya ɓaci, amma kai ne ma'aji na masallaci, to masha Allah. Allah madaukakin sarki ka kare mu. Wannan Qur'ani ne yake faɗa ɗabi'ar ɗan adam. Allah da ya halitta ɗan adam ne yafi kowa sanin ɗan adam, shine yake faɗin halin ɗan adam. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Anan mali ya ce ayyuhal yahud, ya ku Yahudawa, ay salabat, zuciyarku ta kekeshe an qabulil haqq, ba ta karɓar gaskiyar da annabawa suka zo da ita. Min ba'di dhalika, ay min ba'di dhalika al-madhkur, bayan abin nan da aka ambata, min akhbaril madiya, na labarurrukan nan da suka wuce, allati la yumkinu li ahadin, wanda ba zai iya yiwa ga wani ɗaya ba, an ya arifaha, ya iya sanin su, illa bi wahayi min Allah, sai da wahayi daga Allah. Domin wannan labarin da Qur'ani yake ba mu, ai ba yanda za a yi mu sani in ba daga wahayi da Allah madaukakin sarki ba. Mimma yadullu ala anni rasulullahi ilaikum, abin da yake nuni cewa annabawa 'yan aiken Allah ne zuwa ga mutane, wa ila jami'in nas, ga kuma mutane baki ɗaya. Ubangiji ya ce fahiya ai qulubukum, sai ga waɗannan zukatan naku tare da zuciya tsoka ce ba ta da kashi, tana da tafshi inda zaka taba ta. Ubangiji ya ce kal hijarati, ta zamo kamar dutse. Mali ce fil qaswa, wurin ƙeƙashewa da bushewa da taurarewa, au ashaddu qaswa, kai ko ma tafi dutse tsananin ƙeƙashewa. Wa inna min al hijarati, lalle daga cikin duwatsu, lama yatafajjaru minhu al anhar, akwai irin duwatsun da ƙorama take ketowa ta tsago ta fito daga jikinsa. Wa inna minha, lalle daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, kamar yadda malin ya karanta, amma asali lama yatashaqqaqu ne, sai aka yi idkhalin tafishin sai ya zamo yashaqqaqu, aka sa ta cikin sha, an gane, cikin shinun. Wa inna minha lama yashaqqaqu, akwai dutsen da yake tsatsagewa ya keci, fa yakhruju minhu alma, hakka ga ruwa yana sauka. Wa inna minha lama yahbitu, akwai dutsen da yake sirmiyowa, ay yanzilu min uluwin ila asfal, ya sauko daga sama zuwa ƙas, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Wa qulubukum la tata'athar, amma tare da haka ku Yahudawa, ku Banu Isra'ila, ku kafirai, zukatanku sun kasa tasirantuwa da wahayin da annabawa suka zo da su. Wala talin, zukatanku sun ki tafshi su yi laushi zuwa ga umarnin Allah. Wala takhsha, sun ki sursuna zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun, da dai Allah bai kasance mai rafkana dangane da abin da kuke aiwatarwa ba. A nan sai Allah madaukakin sarki ya korewa kan shi rafkana. Shi yasa malamai suka ce sifofi da ake jinginawa Allah sun rabu gida biyu: akwai as-sifatu thubutiyya, akwai as-sifatu salbiyya. Watakan sifofin da ake tabbatarwa Allah sifar da take da kamala, take da cika, kamar ji, kamar gani, kamar ilimi da sauran sifofi da Allah ya tabbatarwa kansa ko Annabi tsira da aminci ya tabbatarwa Allah a hadisai ingantattu. Akwai kuma as-sifatu salbiyya, sifofin da ake korewa Allah. Duk sifar da ke da naƙasu, take da tawaya, take da ci baya, to ba a sifanta Allah da ita. Shi yasa Allah ya korewa kanshi sifar gafala da rafkana, yace wa mallahu bigafilin amma ta'malun, da dai Allah madaukakin sarki bai kasance rafkananne dangane da abin da kuke aiwatarwa ba. A cikin wannan ayar akwai darussa masu tarin yawa. Daga cikin darussan da za mu ɗauka manya-manya a cikin wannan aya mai girma shine ƙeƙashewar zuciya. Ashe zuciyar ɗan adam za ta iya bushewa, zuciyar ɗan adam za ta iya kamuwa da cuta, wata cuta ta kama ta, wata guba ta kama wannan zuciyar har zuciyar ta zamo ta ƙeƙashe ta bushe.
A daidai sanda bayan Allah Qur'ani zai sabka a cikin zukatansu su samu nutsuwa, shi wanda yake da ƙeƙeshashen zuciya, Qur'ani baya sa zuciyar shi ta samu nutsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Su wa'annan wanda zuciyarsu ke da lafiya, idan sun ji zikirin Allah, sun ji Alqur'ani, zuciyarsu tafshi take. Amma su wa'ancan wanda zuciyar ta kekeshe, ba sa tausasa, ba sa jin tafshi. A wata yar Allah ya ce: Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Almahallu shahid, thumma talinu juluduhum wa qulubuhum, sai fatunsu da zukatansu su yi laushi, ila dhikrillah, zuwa ga ambatan Allah, zuwa ga zikirin Ubangiji, zuwa ga tunawa da mahalicinsu. Wannan zai nuna mana ashe zuciya tana kamuwa da cuta. Yana daga cikin dalilai abubuwan da suke sa zuciyar ɗan adam cuta ta kama ta, ta ƙeƙashe, ta bushe. Abu na farko, al-i'radu an qabulil haqq ba'da al-ma'rifa. Mutum yayi watsi da gaskiya bayan ya san gaskiya ce. Kamar yadda waɗannan Yahudawan zuciyarsu bata bushe ba sai lokacin da suka yi watsi da gaskiyar da sun san gaskiya ce, suka ƙaryata annabawan da sun san gaske ne Allah ya aiko su. Wahayin da annaba suka zo ba sa shakka, ba sa kokonto akai. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Suna jayayya ne da gaskiyar da annaba suka zo da ita bayan zukatansu sun tabbatar, sun sakankance, sun gamsu cewa annabawan nan daga Allah suke, wahayin wannan min indillah, daga Ubangiji yake. To amma me ya kawo haka? Saboda taurarewar zuciya da bushewarta. Abu na biyu wanda yake sa zuciyar ɗan adam ta bushe, ta ƙeƙashe, albu'du an zikirillah. Mutum ya zamo yana nesasar ambatan Allah, alaƙa shi da Alƙur'ani tana nisa. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Watan manzo ya kai ƙara zuwa ga Ubangiji, ya ce: ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi ittakhadhu, ko inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Yace lalle al'ummata sun riki wannan qur'anin abin ƙauracewa. Ya zamanto suna ado da qur'anin ne, ba sa karanta shi, ko kuma a suna karanta shi ba sa neman fahimtarsa, ko kuma suna ƙoƙarin fahimtarsa ba sa aiki da abin da ƙur'anin ya ƙunsa. Wannan duk ƙaurace ƙur'ani ne. Ashe ɗan adam ya rayu rayuwar da baya karanta Alƙur'ani, to tana sa zuciya ta bushe. Ya zamanto mutum a sati, a wata, a shekara wani baya da lokacin da zai ɗaga Alƙur'ani ya karanta ko da shafi ɗaya ko shafi biyu. Yaya mutum ba zai ji kunci ba? Me zai hana zuciya ta takura? Wanda ƙur'ani shi ke tsabtace zuciya, shi ke sa zuciya ta samu nutsuwa, ta samu kwanciyar hankali. Shi yasa Allah ya ce: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce duk wanda zikiri na ya zo masa, Alƙur'ani ya zo masa, tunatarwa ta zo masa, wa'azi ya zo masa, malamai suka ja aya, suka fassara, suka yi sharhi, suka yi bayani, suka matso nesa kusa, amma yayi biris, yayi watsi. Wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kau da kai daga zikirina, daga Alƙur'ani na, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce tabbas haƙiƙa yana da rayuwa kuntatatta. Ko da a zahiri kaga Allah ya hore masa abin da zai samu kwanciyar hankali, to za a cire nutsuwa a cikin wannan arzikin nashi. Sai ga mutum ga babban gida, ga babban mota, ga harkar samun kuɗin, ga harkar abubuwan shi, komai na gudana, amma an ka kalla sai gan shi a firgice, a gigice, a rikice. Baya iya bacci sai ya haɗi ƙwayar bature, baya iya bacci sai an masa allura, saboda Allah ya cire nutsuwa, saboda ya yi watsi da littafin Allah. Amma ka ga mutum gardi ne ya zamna yana takara Alƙur'ani, zai wuni yana zabga tilawa, amma 150 da zai sha koko da kosai bai da ita. Amma an ka kalli fuskarsa sai ka ga annuri da haske, saboda wannan ƙur'anin da yake karantawa ya bashi nutsuwa, ya bashi kwanciyar hankali. Ka kalli manya-manyan ƙasashen nan da ake magana, ka ga mutum ya mutu ya bar wa kare gado, wai a bar wa kare gadon miliyan 100 kaza, kare kawai. Karansa ya bar mai gadon kuɗi, magensa ya bar masa gadon kuɗi. Amma wannan fa wanda ya rasa me zai da kuɗin, sai ya hau tangarahu kuma ya faɗo, sai ya sha guba ya mutu, sai ya rataye kansa, ya kashe kansa. Ga dalilan jin daɗin Allah ya hore mai, amma saboda babu imani, babu Alƙur'ani, sai ya rasa nutsuwa. Daman nutsuwar da kwanciyar hankalin tana cikin karanta littafin Allah ne. Alƙawali ne na Allah: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
Duk wanda ya raba hanya da wahayi na Alkur'ani, duk wanda baya da alaka da littafin Allah ta fuskar karanta shi da kokowar fahimtarsa da zuwa inda ake karanta shi, Allah ya yi alkawarin sai ya kuntata shi a rayuwa. Fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa kun yawmal qiyamati a'ma, kuma ainin alkiyama za mu tashe shi yana makaho. To yanzu mai idanun ma wata Allah cika a filin alkiyama, balantana makaho wanda ga idan ma yana gani, yaya ka iya? Qala rabbi lima hashartani a'ma, zai ce ya Allah dan mi ka tada ni makaho, wa qad kuntu basira, da ku ina gani a duniya. Qala kadhalika atatka ayatuna, Allah ya ce haka ayoyinmu suka zo maka, hujjojinmu suka zo ma, shari'ar musulunci ta zo ma, kaza baya da kyau ka sani, kaza yana da kyau ka sani, kaza bai dace bai ka sani, kaza ya dace ka sani. Fanasitaha, sai kai biris, kai watsi da waɗannan ayoyin namu. Wa kadhalika al-yawma tunsa, shi yasa kai ma yau za a yi biris a ƙyale ka. Kenan aka mai aljaza'u min jinsil amal, kama tadinu tudan. Yanda ka yi watsi da ayar Allah ka manta da ita, to kai ma yau Allah zai yi watsi da kai ya ƙyale ka. Allah baya mantuwa, la yadillu rabbi wa la yansa. Amma nan Ubangiji zai musu mu'amala ne irin mu'amalar da suka yi, Allah zai ƙyale su. Dan haka ne sasan littafin Allah yana kawo bushewar zuciya, Allah ya kare mu. Abu na gaba wanda yake kawo bushewar zuciya, ar-rukun ila dunya wal iktiraru biha. Mutum ya karkata zuwa ga duniya, ya rudu da duniya, yaki halal yaki haram, yana neman duniya ido rufe. Idan a harkar duniyarsa ce baya ƙasa a gwiwa. Duk wani ilimi da ya san yana da alaƙa da samunsa, yana da alaƙa da mai da biyar goma, duk wata kasuwa da ya san ana samu, to za ka ga ya fi kowa kuzari, ya fi kowa nishaɗi zuwa ga wannan abu. Amma ana maganar addini kuma ya fi kasala kasala, ya fi ragwanci ragwanci. Fatinin biduniyahu basirin naqidin mutagafilin an dinihi mutaharridi mutaballidi haridin idza ma sima khasfan jahuhu wa idza yusamu ilahuhu lam yahridi. Kamar da dan Nasiru yake faɗi cikin daliyarsa. Fatinin biduniyahu, za ga mutum a faɗa kai yake da duniya, duk abin da ya shafi harkar duniya ya sani. Basirin, yana gani a duniyance, sannan yana bin diddigi a duniyancansa. Ba yanda za a iya zuba kuɗinsa a kasuwar da bai san me zai je ya dawo cikinta ba, saboda ya san kuɗi, ya san amfaninsu. Amma mutagafilin an dini, gafalalle ne a addini, mutaballidi kidahumi, makaɗuf a harkar addini. Ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Idan ana maganar duniya za ka ga sun san komai, amma da an zo lahira sai ka ga arab ka ne ke bai san komai ba. Radda ka ce masa ma kabli ta kama shi, sai ga yana neman ya kakkaɓa riga, ca yake wani kwari ne kablin, ko ita ba adin ma ca yake wani kwari ne, dan bai da alaka da ita, ballantana ya santa. Fatiha sai in ya karanta sai ka masa kuka, bai iya karanta ta ba, faɗi yake, amma baya jin takaici bai iya fatiha ba, baya jin takaici in ya karanto hadisin annabi ya kuskure, baya jin takaici in aka ce ta da ya tada iqama bai iya tadawa, aka ce ya kira sallah sai ya rikice fa, daga kiran sallah ya koma iqama, kuma bai jin komi. Gade. Amma an harkar rayuwa ce aka ce an yi wani rubutu aka ce ya karanta ya kasa, to zai ji kunci, yana ganin ya ci baya. A kawo wata mota a ce ya tuka ya kasa, a kawo wata waya a ce ya sarrafa ta ya kasa, a kawo wata system a ce ya sarrafa ta ya kasa, sai ya riga jin takaici saboda duniya ce. Amma can addini ne fa bai sani ba, hankalin shi kwance. Da haka yan uwa mu kiyaye karkata zuwa ga duniya da ruɗuwa da abin da ke cikin duniya, yana daga abin da yake sa zuciyar ɗan adam ta keke shi. Duk wanda ya sa duniya a zuciyarsa, to duniya sai ta kashi ta baro. Shi yasa wani mai fasaha yake cewa ita duniya tana da ido guda ɗaya, kuma a tsakiyar ka idon yake. Da aka san da ta kamo bata san wa ta kamo ba, kowane ne ma ɗago shi za ta yi. Sai gaji ana ta faɗi a unguwa, a gari, ana ta wane fa yana fantama, wane ya ɗago yanzu, wane yana tashi. Sai ta ɗaga shi sama, sai ta ga ba shi ba ne, sai ta wurgo shi kuma. Haka duniya take yi. Shi yasa da kaga ta jawo ka, to ka ankare, dan in ta je ta ga ba kai ba ne, jefo ka za ta yi. Idan duniya ta ara ma riga, to kakka cire naka, ɗorata ta a saman naka, dan tsakiyar kasuwa za ta ce ba ni rigata, ta ma tsirara cikin jama'a. In kana zamne kaga duniya ta ce zo zamna, to in ka tashi zama kakka saki jiki, dan sai ka saki jiki za ta hambaro ka. Sai ka ɗan zamna sama sama, da ta turo ka sai ka miƙe tsaye. Haka ake wa duniya. Amma duk wanda ya ɗau duniya ya sa zuciyarsa, to ya halaka kuma yana hanyar bata. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Abu na gaba da yake sawa zuciya ta ƙeƙashe shine abota da mutanen banza. Duk wanda yake tarayya da mutanen banza, Tarayya da mashaya, tarayya da mazinata, tarayya da barayi, tarayya da azzalumai, tarayya da masu aikin laifi, shi ma zuciyar shi za ta kekeshe. Shi yasa Annabi ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Mutum yana kan turbar abokinsa, yana kan turbar masoyinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, ɗayan ku ya duba ya ga da wa zai abuta. Domin Bahaushe ma ya ce zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Daka in kana zaune da mutumin da yake mai aiki mai muni, to zaka tasirantu da munin aikinsa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. A wata ayar Allah yake cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan kalila. Kaga sharrin aboki kenan. Ya kai tuna, ya nadamarsa, ya asararsa, ina ma ban yi abuta da wani ba. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani. Shi ya batar da ni daga ambatan Allah. Ana mu tafi wurin wa'azi yana cewa kai wai kullun wa'azi, ai taba kiɗi ne taba karatu. Ka san akwai masu cewa haka ko? Wai taba kiɗi ne taba karatu, wato an dan taba karatu sai a dan taba kiɗi. Wani kuma taba kiɗin ne ma kullum. Wata shekara mun taba zuwa wata makaranta za mu yi wa'azi. MSS makarantar ta gayyace mu, muna zuwa makarantar mata ce, sai principal ɗin take cewa Allah ya fi mata ta mutu ma, sai take cewa wai yau ranar French Club ne. Shi ne ce mata yanzu Allah shiga gafarta malama, yanzu za mu zo da wa'azi da ayoyin Allah, za mu yi nasiha, French ya hana mu mu isar da saƙon Allah, mu 'yan Najeriya ma mai alaƙa mu da wani Faransanci. Sai ta ce mun malam ai taɓa kiɗi ne taɓa karatu, an taɓa karatun ne an taɓa, yau za a taɓa kiɗi. Na ce mata a kullum taɓa kiɗi kuke yi. Watakan ana yin wa'azi yau ba wa'azi za a yi ba, kiɗi za a yi, nishaɗi za a yi da sauransu. To wani zaka ga rayuwarsa ko shakka babu ya ruɗu ne zuwa ga abokai. Da haka abokai suna da tasiri a rayuwa. Duk wanda zai abuta ya tsaya ya duba. Shi yasa iyaye su sa ido akan abokan 'ya'yansu, da wa 'ya'yanka suke hulɗa, dan duk irin tarbiyyar da kake sakawa abokai za su warware ta daga ɗanka. Yake duk irin tarbiyyar da kike bata, matuƙar biki kula da ƙawayen nan nata ba, to tamkar kina sakawa ne ana warwarewa. Allah ya kare mu, ba mu tarbiyya mai kyau. Daga cikin abin da yake sa zuciya ta kekashe, duk dai a cikin summa qasat qulubukum din, akwai al-iqbalu ala dhunubi min ghairi tauba. Mutum ya zamo kullun cikin laifi yake, yayi laifi yau, yayi gobe, yayi jibi, to zuciya za ta kekashe ta bushe. Shine har sai ya kai mutum in bai yi sabo ba baya jin daɗi, in bai saba Allah ba baya jin nishaɗi. Kamar yadda mutumin da ya saba cin goro, idan bai ci goro ba sai ya ji kanshi ya kama ciwo, sai ya ji hajijiya za ta kama shi. Mutumin da yake shan taba, Allah raba shi da ita, idan ya jima bai sha ba sai ya ji ya damu, yana son ya sha, kaga ta kama shi kenan. To haka laifi ma yake kama dan adam. Idan abin ya motsa ya dinga neman laifin duk inda yake, in bai yi ba bai samun kwanciyar hankali. To shi ma aiwatar da laifi yana sa zuciya ta kekeshe. Shi yasa Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. Tsatsa ta cikin zuciya. Annabi ya ce idan dan adam ya aikata zunubi sai a ɗasa wata nuktatan sauda, wani bakin ɗigo a cikin zuciya. In ya ƙara laifi a sake ɗigawa, in ya kuma yi a sake ɗigawa, ba zai gushe ba yana laifi ana ɗigawa har sai zuciya ta zamo baƙaƙirin. To daga nan mutum ya riga ya narke a aikin laifi, da kuɗin shi zai ɗauka ya baya domin ya yi aikin laifi. Inda zai hau abin hawa ya tafi wurin aikin saɓo, mashin ɗin ya yi faci a hanya ko mai ya ƙare, to ya dinga tsaki yana kash yana takaici, saboda gane yake yanzu da yana can tsamo tsamo cikin wannan aikin, saboda zuciyar ta riga ta saba. Har sai mutum ya tsufa ba ya da ƙarfin da zai iya yin wannan aikin, amma zuciyar tana marari, tana sha'awar wannan aikin. Wani lokaci malam yake ba mu labari, akwai wani bawan Allah tun yana yaro bai wuce shekara 10 aka jarabce shi da zina, amma har ya tsufa bai daina ta ba. Sai da ya haura shekara 90 a duniya, baya iya yi ma, bai da ƙarfin da zai yi, amma saboda masifa sai ya kai ga an nemo matasa sun riƙa zinar, shi yana zaune kan kujera yana kallo. Da aka suna yi yana biyan su, abin da yake gani sai ya samu sanyi a ransa saboda wannan munin ɗabi'ar da ta kama zuciyarsa. To haka aikin laifi yake. Da haka mu nemi taimakon Allah, Allah ya kare mu daga zunubai. Abu na gaba, at-tafritu fil iltizami awamirillah. Mutum ya riƙa sakaci dangane da riko da umarnin Allah. Allah ya ce a yi sallah, mutum ya riƙa sakaci da sallah. Allah ya ce a kula da haƙƙin iyaye, ya riƙa sakaci da kula da haƙƙin iyaye.
Allah ya ce a kula da haram, ya riƙa sakaci game da taka tsantsan da haram, wannan ma yana sa zuciya ta kekeshe. Shi yasa Ubangiji ya ce fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Saboda sun warware alƙawarin mu, inji Allah, sun yi watsi da shi, sun yi sako-sako da shi, la'annahum, sai muka la'ance su, waja'alna qulubahum qasiya, muka sa zukatan suka zamo kekesassu, sun bushe. Ashe sakaci da umarnin Allah yana kawo zuciya ta bushe. Hadisi ya tabbata daga Al-Fudail bin Iyad, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa salatu khisalin, akwai wasu ɗabi'u guda uku suna ƙeƙasar da zuciyar ɗan adam. Duk wanda ya sifanta da wannan ɗabi'un, zuciyar shi za ta bushe ta ƙeƙashe. Allah ya kare mu. Abu na farko, kafaratul akl, yawan cin abinci. Mutum ya zamo akul, ɗan ina da ci. Mutum ya zamo haɗamamme, ina kake abinci, daga ina kake abinci, me tunaninka abinci, me kake so a kawo maka abinci, in an jima fa abinci. Ya zama akal, ya zama akul. Shine idan mutum ya samu abinci baya wasa. In kaga yana dariya yana farin ciki, to faranti ya gani tsolin tsolin da abinci, sai ga yana ta dariya na ai alhamdulillah kaza kaza. Ka ji data da abubuwa suna ta fitowa, yana ta kantara loma, malam yana ta bayani, yana ta kaza, yana ta surutu. Albitna tudhibul fitna, cika ciki tatul yana tafiyar da kwakwalwar dan adam. Duk mai cika ciki hani'an ɗin nan sai ya zama daƙiƙi. Wannan hadisi, sai ya zama daƙiƙi kwantaki mai take cikin nan. Annabi ya ce ku raba ciki gida uku in babu makawa kenan. Dan ya ce ‘yan lomomi guda biyu guda uku sun ishi ɗan adam rayuwa fa. Wani ya ce ya Rasulallah, na zo zan ci abinci, na yi loma farko ban yi bismillah ba. Annabi ya ce ka yi a loma ta biyu. Ya ce idan na mance a ta biyun fa? Annabi ya ce ka yi a ta uku. Ya ce to idan na mance a ta ukun fa? Annabi ya ce subhanallah, abincin mumini na wuce loma uku dama. Ga wani hadisi kuna jin shi, abincin mumini baya wuce daman yana wuce loma uku. Annabi yana mamaki, an mance a loma ta ɗaya, an ce ayi a ta biyu, an mance a loma ta biyu, an ce ayi a ta uku. Yana cewa in ya mance a loma ta uku. Annabi ya ce in babu makawa sai ka ci, to ka raba ciki gida uku. Wani rabin ciki, 1/3 na cikin ka sa masa abinci, kashi na biyu ka sa ruwa, kashi na uku ka bar numfashi. To wani da wurin abincin, da wurin ruwan, da wurin numfashin haka yake cika shi makil, abin ganin shi ya cika shi tak da abinci, sai ga har wuya. Wani har sai ya nemi dan abin da zai sassafta mai cikin, musamman yanzu lokacin Ramadana. Kaga wani in ya ci ya ci sai dai ya miƙe ya kwanta, an gane, saboda ya ɗiba da yawa. Wallahi ba iya sallar isha'i a cikin jami'i, ba iya tarawi saboda ya ɗiba da yawa, kuma zai cutar da kansa. Kaga ya har yana kwalla wani saboda cikin ya cika da yawa. Da aka cika ciki ba abin da yake kawowa in badda rauni, in badda toshe ƙwaƙwalwa, kuma da cututtuka iri-iri. Allah ya kare mu. Abu na biyu, kasratun naum, yawan bacci. Wani ma haka yake, yadda ka kasa duk inda yake bacci yake, da ka taba shi sai gyangyaɗi, kamar yana da sleeping sickness. Shi kanshi irin wannan yana da hadari, yawan bacci yana lalata jikin dan adam. Allah ya kare mu. Abu na uku, kasratu kalam, yawan magana. Mutum ya zamo mai yawan ɗumi, ya zamo mai yawan surutu, shi ma yana sa zuciya ta bushe. Da katin karo majalisa kawai firar shi zaka dinga ji. Wani fa in za ku yi fira da shi ba zai iya taɓa ƙyale ka ka faɗa ya ji ba, amma za ka iya yin shiru yana ta bayani, yana ta bayani, kai kana saurari. Da kayan ƙuro ka ce kaza, ka ce a'a ba haka ba ne, sai ya kama bayani. Kuma ka sake shiru yayi yayi yayi, da kayan ƙuro kai ma za ka yi naka, sai ya sake gwasale ka, sai ka ji ya ɗau wata firar. Wannan ba sifa bace ta mumini. Duk mai wannan to sai ya samu motsuwar ƙwaƙwalwa, sai ya samu bushewar ƙwaƙwalwa, sai ya samu bushewar zuciya. Allah madaukakin sarki ya kare mu ya ba mu lafiya. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Ubangiji ya ce zukatanku suka kekeshe suka bushe bayan duk irin waɗannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya sanar da ku, abubuwan da Allah ya hore muku na ni'imomi. Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, sai ga su kamar duwatsu ko ma su fi duwatsun kekeshewa. Domin Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce da mun saukar da wannan alqur'anin wa dutse, da dutse Allah ya saukar wa alqur'ani, ya ce la ra'aitahu, tabbas da kaga dutsen khashi'an ya nutsu, mutasaddian yana tsatsagewa, min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Shi kan shi dutse Allah ya ce da shi ya saukar wa alqur'ani da ya nutsu ya tsatsage don tsoron Allah. Amma sai ga zuciyar ɗan adam ta ƙi laushi, Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, shin har yanzu lokaci bai yi ba ga masu imani? Alam ya'ani lil ladina amanu, shin har yanzu lokaci bai yi ba ga mai imani? Har yanzu lokaci bai yi ba ga dan adam an takhsha'a qulubuhum, zukatansu su rusuna, zukatansu su koma zuwa ga Allah, su tsorata, su tafshasa, su yi laushi, li dhikrillah, zuwa ga ambatan Allah madaukakin sarki. Allah yake wannan tambaya a cikin Alqur'ani. Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma, wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Da dai Allah bai kasance mai rafkana ba dangane da abin da kuke aiwatarwa. Anan malin ya ce wa ba'da an da al Yahuda lil islam, bayan da Allah madaukakin sarki ya kira Yahudawa zuwa ga musulunci, wa zakkarahum, ya tunatar da su bi kulli ma fihi taltifun liqulubihim, dukkan abin da zai iya lausasa zukatansu, duk abin da zai sa zuciyarsu ta yi tafshi, Allah madaukakin sarki ya tunatar da su shi, li yu'minu, domin su yi imani. Fa abau, sai suka ki. Da aka iltafata siyaqu ila almu'minin, daga nan sai siyaki ya juya zuwa ga masu imani, mubinan, Allah yana bayanin annal Yahuda, lalle Yahudawa, lan yu'minu bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za su taba imani da abin da Allah madaukakin sarki ya sa annabi ya zo da shi ba. Sai Ubangiji ya ce:
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Na'am. Ubangiji ya ce: afatatma'una an yu'minu lakum, shin kuna tsammanin za su yi imani ne da ku? Wa qad kana fariqun minhum, alhali wata tawaga daga cikinsu sun kasance, yasma'una kalam Allah, suna jin zancen Allah, thumma yuharrifunahu, sannan su riƙa jirkita shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan da suka fahimce shi, wa hum ya'lamuna, suna sane. Anan sai Allah ya kawo aya domin ya ainihin yanke tsammanin muminai masu imani daga imanin wa'annan Yahudawa. Sai ya zamo wa'annan Yahudawa da aka yi magana kansu wasu tsirarin Yahudawa ake nufi. A ilimin Allah ya san ba za su taɓa imani ba, Allah ya san ba za su taɓa dawowa daga kan wannan ɗabi'ar tasu ba. Afatatma'un, shin yanzu kuna tsammani, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, kuna tsammani ne, kuna zaton an yu'minu lakum, waɗannan Yahudawan a ce za su yi imani da ku? Wa qad kana fariqun minhum, alhalin wata jama'a daga cikin su, mala ya ce ai ahbaruhum, ana nufin manya manyan malaman su, domin Yahudawa ba jahilai ba ne ba, suna da ilimi. Allah ya ba su ilimi, sun san abin da ke cikin Attaura, wasun su ma har sun karanta Linjila din, wasun su ma sun san Alqur'anin, sun karanta shi. Zaka ji inda zaka ja masa aya, duk ayar da ka ja zai iya ida maka ita. Zai iya ce ma ga abin da Ibnu Kathir ya faɗa a ƙarƙashin ayar, ga abin da Qurtubi, ga abin da Imamu Tabari ya faɗa a ƙarƙashin ta, amma bai yi imani ba. Ya karanta wannan ne dan jayayya. Su ne za su zo su karanta addini kawai dan su riƙa jayayya, sai su ce can an ce, can an ce, ya za a haɗa hancin abin? Wancan hadisin ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Kaga wanda yake wannan magana ai bai jahilci addini ba, ya karanta addini amma kuma bai yi imani da shi ba. Ya karanta amma Qur'anin bai zamo mai shirya ba. Afatatma'una an yu'minu lakum, shin yanzu kuna tsammanin za su yi imani ne zuwa gare ku? Wa qad kana fariqun minhum, alhalin wata jama'a daga cikin su, yasma'una kalam Allah, suna jin zancen Allah, fi Taurata, a cikin At-Taura, thumma yuharrifunahu ay yughayyirunahu, suke jirkita shi, sai su canza abin da ke cikin At-Taurar. Suna canza ta ne ta hanyar su ɗauki abin da ya dace da san zuciyarsu, su yi watsi da abin da bai dace da san zuciyarsu ba. Shi yasa Allah ya ce: afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Shin yanzu ku yi imani da sashen littafi, abin da ya dace da san zuciyarku, kuma ku kafirce wa sashe abin da bai dace da san zuciyarku ba? Kamar yadda a cikin Attaura ma suke cewa Allah madaukakin sarki bai saukar wa wani manzo littafi ba, ba wani manzo ko wani dan aike ko wani annabi da Allah ya ba littafi. Haka suka ce ma babu. Allah ya ce: wa ma qadarullah haqqa qadrihi id qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, qul illah.
Allah ya ce ba su girmama Allah hakikanin girmamawa ba, ba su sifanta Allah da sifar da ya kamata a sifanta shi ba, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar wa wani dan adam wata shirya ba, babu wani littafi da Allah ya saukar wa wani. Allah ya ce qul, ka ce da su, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. To wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Ai dai kun san attaurar, hatta kama ma kuke da ita, kuna karanta ta, kuna rubuce ta, kuna kwafe ta, kuna jirkita ta. To wa ya saukar da attaurar da Musa ya zo da ita? Allah ya ce ta jira ku bayyana abin da ya muku daɗi, ku ɓoye da yawa saboda bai muku daɗi ba. To anan ma shine Allah madaukakin sarki ya ce thumma yuharrifunahu, suna jirkitawa. Wani lokaci an zo da wani Behude ya yi zina, aka ce me hukuncin wanda ya zina yana da aure a shari'a ku ta attaura? Sai suka ce a samu bakin gawayi a shafa masa a fuska, sai a zagaya da shi cikin gari. Idan aka zagaya da shi cikin gari, da an dawo shi kenan sai a ƙyale shi a masa rahama. Sai annabi ya ce ƙarya kuke, ba wannan ne a cikin attaura ba. Ku zo da attaurar, qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku zo da attaurar a karanta ta inda gaske kuke. Aka zo da attaurar aka buɗe ta, ana zowa daidai ayar manzana rujima, wanda ya zina a jefe shi, sai wani ya ɗora yatsa shi kan wannan ɗigon na jimun, sai ya zamo manzana ruhima, wanda ya zina a masa rahama, a tausaya mai, a ƙyale shi. Sai annabi ya ce ɗage hannunka daga inda ka ɗora. Yana ɗage sai ga ɗigon jimun yana kiftawa. Annabi ya ce gashi nan rujima ne ba ruhima ba, da aka a jefe shi. Qur'anin a taurar ta ce ba wai ainihin a wannan ɗin shi ba. Wannan dai daga cikin canza zancen Allah da suke yi. Ga abin da Allah yake nufi sai su murɗa, sai su canza saboda taurin kai. Shine thumma yuharrifunahu, suna jirkita shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimta, ai fahimuhu, sun gane shi 100%. Wahum ya'lamuna, su din suna sane, annahum muftarun, su masu kirkirar ƙarya ne su jingina wa Allah da manzansa. Sai Allah ya ce
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Na'am. Ubangiji ya ce wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da masu imani, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, amma idan sashen su ya keɓe da sashe, qalu, sai su riƙa cewa atuhaddithunahum, shin yanzu za ku riƙa ba su labari, bima fataha Allahu alaikum, ga abin da Allah ya sanar da ku a cikin attaura, abin da Allah ya baku na ilimi, dan me kuke sanar da su? Li yuhajjukum, domin su yi jayayya da ku, bihi, da wannan abin, inda rabbikum, a wurin Ubangijinku. Afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba? Wannan Yahudawa ne suke zargin junansu, domin ba dukkan su suka zamo batattu ba, ba dukkan su ne ba sa son gaskiya ba. Qur'ani ya ce laisu sawa'a, an gane? A wata ayar ma ya ce min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilaika. Daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda inda zaka amince mai da qintar, dukiya maɗuɗuwa, malala gashin tunkiya, inda zaka bashi fan taba sama ka ce ya ajiye maka, zai ajiye ma, ba zai taba maka shi ba. Wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Allah ya ce daga cikinsu akwai wanda inda zaka amince mai da dinari ɗaya ba zai taba maido maka shi ba, sai in ka tsaya a gabansa ba ku rabu ba, amma da kun rabu zai lalata wannan dinar. Kaga ashe su ma Yahudawan akwai masu kamanta gaskiya a cikinsu wanda sun yi riko da attaurar ta asali. To wa'annan masu haske hasken idan suna gaya masu imani cewa ƙwarai da gaske annabin ku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah ne, attaura ta yi magana sifarsa, shine aka ce mana kaza da kaza, haka suke gaya masu imani. To idan sun koma sun keɓe, sai sauran miyagun Yahudawa sai su riƙa zargin su, su ce dan me kuke gaya musu abin da ke cikin attaura wanda kun san jayayya za su yi da mu? Su ce ga attaurar ta ce amma ba mu yi aiki da ita ba. Shine Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Da sun keɓe da masu imani, wa idza laqul ladina amanu, da sun haɗu da masu imani su Yahudawa, qalu amanna, sai su ce min yadda, ai arafna bi anna Muhammadan nabi, mun san Annabi Muhammad annabi ne, wa huwa al-mubashsharu bihi fi kutubina, shine aka mana bushara a cikin littafinmu. Wa idza khala ay raja'a wa farada, idan sun keɓe sun koma sun kadaita, ba'dhum ila ba'din, sashe zuwa ga sashe, qalu ay al ba'du sakituna, Waɗannan wa'inda suka yi shiru sai su riƙa faɗa lilladina akhbarul mu'minina, ga waɗannan da suka ba masu imani labari, bima fi taurati, game da abin da ke cikin attaura, min na'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallam, na abin da ya shafi sifar annabi. Sai su ce atuhaddithunahum, shin yanzu za ku riƙa ba su labari? Wannan istifhami ne inkari, suna inkari, suna kyamatar wannan ɗabi'ar da suka yi. Atuhaddithunahum, shin yanzu za ku riƙa ba su labari, bima fataha Allahu alaikum, ay arrafakum, abin da Allah ya sanar da ku, fit taurati, na at-taura, min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na abin da shafi sifofin annabi tsira da aminci wanda suke a cikin at-taura, li yuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su samu abin jayayya da shi a gaban Ubangijinku. Wannan ita malamai suke cewa lamus sairura, ana ce mata lamus sairura ko lamul aqiba. Watakan kuna gaya musu domin ƙarshen al'amarin su yi jayayya da ku, domin a larabci akwai abin da ke kira lamus sairura, kamar yadda Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Sai mutanen fir'auna suka tsinci Annabi Musa, sai Allah ya ce liyakuna lahum aduwan wa hazana, dan ya zamo musu maƙiyi, ya zamo musu bakin ciki. Kaga ai ba sun tsince shi ba ne dan ya zamo musu maƙiyi, amma ƙarshen al'amarin me zai zamo? Maƙiyi zai zamo musu. Wani yana cewa lidu lil mauti, watakan lidu ku haihu, lil mauti, dan mutuwa. Yanzu akwai wanda yake haihuwa da dan ya mutu ko dan ya rayu? Kaga ai dan ya rayu ne, amma ƙarshen al'amarin menene? Mutuwa. Wabnu lil khara'ibi, ku gina gida don rushewa. Akwai wanda yake gina gidan shi dan ya rushe? Amma ƙarshen al'amarin me zai faru? Zai rushe. Amwaluna li dhawil mirathi najma'uha, dukiyar mu dan magada muke tara ta. Akwai mai tara dukiya dan mai gado? Ai kakan tara ne dan amfanin kanka, amma ƙarshen al'amarin zaka mutu ne a gada. An gane? Sai ya ce wa duruna li kharabid dahri nabniha, gidajenmu dan ruguzawar yau da gobe muke gina su. A'a, ba mu gina gida dan ya ruguje ba, amma ƙarshen al'amarin zai ruguje. Ita ake kira lamul aqiba ko lamul sairura. To nan ma li yuhajjukum, ai dan ƙarshen al'amarin, aqibatul amri, ƙarshen lamarin za su yi jayayya da ku ne, inda rabbikum, a wurin Ubangijinku. Afala ta'qiluna? Sai suke ce musu wai ba za ku hankalta ba, wai ba za ku gano wannan sirrin ba, yanzu ba za ku fahimci wannan abin da muke gaya muku ba? Da aka fatantabihu lahu, sai ku faɗaka. Sai Ubangiji ya ce
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamun, shin ba su da masaniyar anna Allah ya'lamu ma yusirrun, lalle Allah ya san duk abin da suke sirrantawa, wa ma yu'linuna, da duk abin da suke bayyanawa. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya biyo wannan ayar da raddi zuwa gare su. Awala ya'lamuna, shin yanzu waɗannan Yahudawa da suke keɓewa suna maganganu tsakaninsu, shin ba su san anna Allah ya'lamu ma yusirruna, Allah ya san duk abin da suke yi na sirri? Da haka duk abin da mutum ya yi na sirri Allah ya sani. Wa in taj'ar lahu bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan kuka bayyana magana, Allah ya san sirri, wa akhfa, ya ma san abin da yafi sirri boyuwa. Allah ya sani abin da mutum ya darsa a zuciya, Allah ya sani abin da mutum ya saka a zuciya, Allah ya sani abin da mutum biyu suka zazzauna suka tattauna, Allah ya sani. Kai ɗaya a cikin ɗaki, in kai a cikin duhu, a cikin saƙo, a cikin lungu, Allah ya sani. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur wa la yakhfa alayhi khafiya wa takhfa alayhi khafiyatun. Wato wata mai boyuwa ba ta boyuwar Allah. Duk yanda dan adam yayi, Allah ya sani. Sai dai haƙuri irin na Ubangiji, sai yayi haƙuri ya jinkirta wa dan adam. Awala ya'lamun, shin ba su da masaniyar anna Allah ya'lamu ma yusirruna, lalle Allah ya san duk abin da suke yi na sirri? Watakan duk wani gani da za su yi junansu na makirci, na ƙulla da sisa da shi'umci da wani abu, Allah ya sani. Wa ma yu'linuna, haka abin da suke bayyanawa. A nan ma ya ce ma yukhfuna, abin da suke ɓoyewa, wa ma yuzhirun, da abin da suke bayyanawa, min zalika wa ghairihi, da waninsa, fayarta'idu an zalik. Idan har sun san Allah ya san ɓoyensu kamar yadda ya san bayyanansu, wannan zai sanya su kiyayi Ubangiji, su riko da dokarsa. Da haka wannan kamar wata karantarwa ce ake zuwa gare mu. Allah madaukakin sarki ya san ɓoyenmu kamar yadda ya san bayyananmu. Da haka mu sani akwai ranar da Allah zai tseda mu, akwai ranar da Allah zai tonan silili, yawma tubla sara'ir, ranar kin dillanci kenan, wai ranar da rigar mai gari ta bata. Kana tsammanin rigar mai gari ta bata akwai dillalin da zai dillanci a ranar? Kaga ai babu. To da haka akwai ranar tonan silili da Allah zai zazzage duk abin da mutum ya yi a ɓoye.
Za a zo da mutum gaban juma'a, gaban jama'a, duniya duka ta haɗu farkonta da ƙarshe, a bankaɗo sirrin mutum. Idan mutum ya yi musu, ya yi gardama, a mai majigi kuma Allah zai haska gashi nan yana yi. Kamar dai yanzu irin waɗannan kyamarori masu ɗaukar sirri, nawa nawa za ka gani a wani shago an nuno ga wata nan, ko wani ya lallaba ya shiga wani lungu ya duba gabas da yamma, sama da ƙasa, ca yake ba a ganin shi ba Allah, har abin tausayi. Kaga mutum ya ɗiba yana ta sakawa cikin jikinsa, yana ta ɗiba yana zuba, bai san ana ganin sa. Kuma ya fito a ce masa ina abin da ka ɗauka, ya ce ni zan ɗauka a cikin Ramadanan nan? Duka duniyar nawa take wannan duniyar wanda za mu fito ko ba zuwa ga Allah. Ka san barawo malam da mara gaskiya akwai marere cewa a ce to abin da ka sa cikin wando fiddo shi, bai sani ba ashe akwai wata kyamara. Wannan kamar wani samfur ne fa na lahira fa ake nuna mana fa. Wani billahi azimi haka zai zo gaban Allah filin alkiyama, duniya ta haɗu, Allah ya ce yayi kaza, ya kama kamsa rantsuwa bai yi ba. Shine wa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, suna rantsewa da Allah kamar yadda suke muku rantsuwa nan duniya, suna tallahi rabbina ma kunna mushrikina, hadda tallahi ya Allah ba mu shirka ba, ina magana shirka mu, abin da kace me shi muka yi ya Allah, mun taimaki annabawa, mun yi kaza, mun yi kaza. Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, kalli yadda suke wa kansu ƙarya, ba su san me faruwa ba. Sai an yi majigin sai kuma a nuna mutum gashi nan sai da yake a sha. Wannan shine fallasa, Allah ya kare mu daga fallasa. Wannan shine tonan silili, Allah ka rufa mana asiri daga tonan silili. Wannan duk Qur'ani yana hakaito mana ne don mu shiga taitayin mu. Ka zamo mai gaskiya a rayuwarka, ka zamo mai amana a rayuwarka, ka zamo mai haƙuri a rayuwarka. Duk yadda za ka yi mu'amala da mutum a bayyane, ya zamo ɓoyen ma haka yake. Kada mutum ya zamo mai fuska biyu. Nawa nawa ne mutum zai zo ka ce je ka gani nan, kawai sai ya tafi ka ce da Allah ƙyale shi, wa zai ji? Kuma ka ce je ka gani nan, ya tafi yana jiran ka. Shi yasa abin nan yana da takaici. In za ka yi abu to ka amsa, in ba za ka yi ba cewa mutum ba dama, gwamma ya ji haushinka na wannan lokacin. Nawa nawa za ka kira mutum ka ce shin zan samu kankara, sai ya ce eh ban matsala za ka samu. Sai kun gama waya ya aje, sai ya ce ba da hankali, bai tunani ina aka samu wutan ma da za a samu wata kankara. Sai ya birzi ya yi zamansa, kuma da ya ce ma babu da ka neme ta kila a wani wuri, sai ka saki jiki, sai lokacin yayi kuma sai ya ce ma babu. Wannan yana da haɗari. Shi yasa duk abin da ka san in ba za ka yi ba to kar ka amsa. Duk abin da ka san ba za ka yi ba kar ka amsa. Wane ga aiki, tela ne kai, zan samu ɗinki na idi ne, ka ce a wane gaskiya ba dama, gwamma in ji haushinka a yanzu da ka amsa ka amshe min yadi ka ta ajiyarsa, sai na zo gobe idi wurin 10 na dare ma har an gama magana fannin ganin wata, an faɗi labarin ganin wata, ka zo ka ringa min tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, shikenan ba dama. To wannan yana da hadari ko ba ɗabi'ar musulmai bace ba. Awala ya'lamun, shin ba su da masaniyar annallaha ya'lamu ma yusirruna, Allah ya san duk abin da suke boyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanarwa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wanda babu lafiya gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da ke da lafiyar Allah daɗa mana da abin da lafiya za ta ci. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya Allah ya zaune zaunan mana ita lafiya. Tashin hankali da ke faruwa a ƙasar nan Allah ka mana ƙarshen sa. Jihar mu ta Katsina, tashin hankalin da ke faruwa a yankunan wannan jiha Allah ka mana ƙarshen sa. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin ka mana sharri a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu, ya Allah ka mana maganin sa. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin mu. Allah ka karfafe mu, ka ƙarfafa addinin mu. Iyayen mu da malaman mu da suka gidan mu dan gaskiya Allah ka ji kansu ka yafe musu. Mu da muka rage Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.